Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin namu mai suna Kasuwa Gidan Hada-Hada, wanda gidan TV mu mai albarka mai suna RM Hausa TV Abuja ya ɗauki nauyin kawo muku. Inda za ku kasance da ni, Hafsat Faruk. To, har yanzu dai muna cikin Kano, cikin kasuwar Ƙofar Ruwa mai albarka da ke jihar Kano, inda za mu ƙara tattaunawa da ɗaya daga cikin membobi na masu harkar scrap. Ranka daɗe, masu kallo da sauraro za su so su san sunanka da wane ɓangare kake a harkar scrap.
Assalamu alaikum, sunana Nasibu Ɗaya Yahaya. Sannan ni ɓangaren da nake a harkar scrap shine ɓangare na aune-aune na aunar dukkanin kayan scrap wanda suke na kusa. Sunan kuma ina manajan darakta a kamfanin Alizaki Investment da ke Ƙofar Ruwa da kuma dukkan sauran shagunan gudanarwa da suke ciki ƙarƙashi da kuma kangwayen da muke lodi a bakin titin Ƙofar Waika.
Ta ya ka tsinci kanka a wannan sana'a?
Yanda aka yi na tsinci kaina a wannan sana'a, tun dai muna rayuwar bayan gama firamare kafin secondary school, mai gidanmu ɗan uwa ne a gurina da mahaifiyata da mahaifinsa uwa ɗaya uba ɗaya. Shine ya yi ƙoƙarin gayyata ta domin in riƙe masa wasu ɓangarori daga ciki, kuma da leburanci na ɗebo masa kayayyaki a kura daga sassan da ya sai kayayyaki. Lokacin kayan ma ba auna ake ba, ana zuwa ne a gansu a tare a siya ₦500, 1,000, 200. To irin wannan abubuwan, wani sa'in za ka ɗau kura za ka je gareji ka za ka zubo kaya, kamar za ka ɗauko drum hub da kuma bulo inji da kuma tarkacen kayan giya, wasu kuma kayan mashina ne a tsallake. To shine dai underground wanda muka fara a kai. To ita tana da wani abu na orientation wanda in kana ciki kai ruling ɗin amana ana baka, kana zuwa da kura ka ebo kaya kana da amana. To wata rana za a loda kayan ma a mota kamar ƙurƙura, sai a ce to ka je gidan sikeli domin amincinka ya fara karɓuwa don ka dawo da takardar shaida na waybill da kuma kula da sauke kaya. Wata ran kuma mai gidan ba zai samu zuwa ba, a matsayinka na yaro yanda ake yin dabo, zai ce maka ka zo ka yi attempting na management ɗin da za su yi lodi, leburori kenan. Za ka zo ka kira su kamar mutum shida, za su zo su loda kanta. Tun lokacin ma scrap ɗin abin da ake iya sai da tan ɗaya bai wuce ₦20,000 ba, 25,000 zuwa 30,000, har ya kai tan ɗinsa ya kai wani matsayi sama da 500,000. Daga nan abubuwa suna canzawa har aka kai ana iya ba mu amanar kuba da kuma shago, a ɗauki kuɗi wanda ma ba su taka kara sun karya ba, mu zo mu sai kaya. Har ma aka zo muna attendance ɗin dukkanin wanda ya zo ya sai kaya, kowaye, kowane irin ƙabila, wane wane yau ran kaza ga watan kaza ya kamo kaya kaza. Saboda sana'a ce wadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi wa albarka a ciki. Akwai mutane sassa wanda alkhairansu ne, alkhairan scrap ne yasa suka ma zama mutane, saboda lokacin a baya ma ba irin wannan sana'ar suke ba. Kamar za ka samu unguwarku wanda ba su da aikin yi, za ka iya gayyatar mutum 10, ka kuma samu wanda suka ƙware a cikin kasuwa mutum biyu ko uku, kama kira su su zo su loda maka tirela. A wannan abubuwan an samu abin yi a cikinsu ma, ko da mutum yana harkar shaye-shaye zai dinga jin nauyin a gaban mai gidan shi, ta ya zai zo ya dinga wannan harkar shaye-shaye. Haka abokanan arziki za ka ga ya daina askin banza, ya daina abubuwa, shaye-shayen ma zai a ɓoye. To shi kansa a cikin irinsu muna samun amintattu wanda su wannan abin ne kaɗai matsalar su. Muna jan su a jiki kuma muna ɗora su escort na aminci. In mun loda kaya kimanin tan 30, kilo 30,000 kenan a tirela, muna amintar da su, mu mai da su mutane. Mu ma haka aka yi mana muka zama mutane, domin raka su zuwa sassan Ikorodu, Lagos, Osogbo da sauransu. Lokacin kamfanonukan ma ina tunanin a Lagos Afirka Ala ne, sai African Foundry da African Steel. Tunda ni na yi tun a lokacin da nake scrap, tirelan ƙarfen ma gaba ɗayansa bai wuce ₦700,000 ba. Yanzu ana maganan miliyan 7 ko sama da haka. Wannan shine kaɗan daga cikin nasarori da na kai. Sannan abubuwa na jajircewa a scrap da muka zo cikin scrap ɗin, mun koyi saran ƙarfe. Akwai irin su kwambata da sauransu da kwance-kwancen injina na kanikanci, duk mun koya. Wani abin ilimi ne, in ka ɗau inji kamar na mashin, za ka iya estimating misali zai kilo 5.
To a cikinsa kake da ilimin da zaka iya tantance yanzu ƙarfen cikinsa kilo 2 ne, aluminium kilo 1 ne. To in ka buga kuɗin aluminium, misali ana siyan aluminium ₦100, ƙarfe kuma ana siyan sa ₦10. To a cikinsa kake da ilimin da zaka zo ka haɗa da ₦10 10 da ₦5 5 ɗin, kai conversion, sai ka ce yanzu abin da zaka sai wannan abin ₦200. To in Allah da idan aka estimating da abin da ka siya da abin da zai je ya dawo, baya wuce tazarar, ba za ka iya samun tazarar da ta wuce ₦3 ba misali. To wannan kuma shine za ka gudanar da leburorin da suke wargaje wannan injinan don a samar da aluminium daban-daban. Sannan kuma akwai wanda su ilimi ne kawai da su, su iya injina suka iya suwa masu kyau, scrap kai. A cikinsu suke iya ware abu mai kyau kamar janareto, kickstarter, compressor, sarƙa, waye ne, waterpump da sauran dai ilimai na kanakawa. To irin wannan shi ma part ne mai zaman kansa. Ana ce masu 'yan takoma. Abinda ake nufi da takoma, siyo inji wanda ya mutu gaba ɗaya, amma a cikinsa sassansa wani ɓangaren ya mutu tunda ba ƙonewa ba, wani ɓangaren kuma bai mutu ba. To kuɗin da suke siyo shi ya zamana sun haɗa ya kai sun siyo inji ₦10, idan ka zo ka wargaje shi ₦8 zai haɗa maka. Wannan wanda suke da ilimin abubuwa masu kyau suke warwarewa, to shi ne yake iya haɗawa su sai da abu mai kyau ₦7 tun ɗau ₦3. In sun sai da abu mai kyau ₦3, wannan abun kuma sun auna shi ₦9, kaga kila sun ci riban ₦2. To yau da gobe. Sai kuma ƙalubale da ake fuskanta na gaba, shortage na kaya. Yawanci zaka ɗau ƙarai, zaka sai kaya da kilo 20, kilo 30, ƙila ka yi calculating ka haɗa shi kimanin tan 1. Abinda ake nufi da tan 1, kilogiram 1000. To wannan kilogiram ɗin 1000 ka zo kai calculating, to yawanci ana iya samun bai fiye kilo 980 ba da 70. Irin wannan ana samun shortage wanda tattalin arzikin yana girgiza, kamar a harkar copper wire, saboda su abu ne masu daraja, ƙila kilon su ya ɗarawa sama da 5,000. To idan ka kai zo kai rasa irin wannan adadin, sai ka zo ka rasa sama da 100,000. To irin wannan shine ƙalubale. Sai kuma wasu suna iya aunar kaya wanda suke da datti da kuma rashin tsaftace kaya. Ma'ana wannan copper wire ne clean, shi jan waya ne, wani zai zo ya haɗa shi da mai ƙarfe. To irin wannan muna tsintsince zare da abawa. Sannan kuma akwai ilimi da ake samu a scrap sosai sosai, wanda kamar kayan da ba su da sahihanci daga game da wasu gurare, kamar kayan da ba su inganta ba, irin a zo a yi harkar gwamnati a yi mata barna da sauransu. To akwai ilimai da kai kana kallon kayan ma baka da nutsuwa da zaka siye su. Akwai dabaru da ake yi gurin kaucewa irin wannan abubuwan, kamar in an kawo maka kayan ka ce kai yanzu baka da kuɗi, in an ce ka siya ka ce kai baka son bashi. Har in mutum ba bashi da zuciya ba, har sai ta kai ka faɗa mai kai baka siyan irin wannan kayayyakin. To alhamdulillah, iyayen gidanmu sun koya mana kan tarbiyya irin wannan da sauransu. Sai kuma albarkatu, wasu kuma ɗungurungum mota suke siyowa gaba ɗaya. Wasu cire danjoji su siya, wasu cire ƙofofi su siya, mai wayarin ya siya, mai rimarimai ya siya, mai ƙarfe ya siya, mai salansa ya siya. Idan aka gama tattare kuɗinta guri ɗaya, ka siyo mota 500,000. To in ka gama tattare kuɗinta, an sai inji 60,000, an sai tayoyi 40,000, an sai gilas 5,000, an sai waye waye waye, sai ka haɗe kuɗin kai calculating. To sai kai hura usur, za ka zo kai fawata. Lokacin da ka zo yin fawata, sai ka samu al'umma cincirindo, ƙananan yara da sauran abokanan arziki suna kwance-kwance a jikinta. Mota tana da albarka saboda a cikinta kamar saniya ce, akwai hanta, akwai kaza, akwai kaza. Ma'ana da na ce akwai hanta, kamar aluminium, shi yana ɗaya daga cikin hanta kenan a harkar mota, saboda yana da rinjaye da kuma albarka da kuma nauyi. Kamar kayan ƙasar mota, kayan ƙafa su soba da sauransu, su ma department ne mai zaman kansu. To wannan shine shi ma ɓari na 'yan scrap wanda suke kashe mota. Sai kuma ɓangare namu na awo, tun daga kan awon giram, kamar azurfa, akwai masu siyan azurfa giram kwandam wanda suke ciccirewa a jikin fuse fuse ɗin kwandam ɗin abubuwa za su zo. To akwai kuma irin mu masu awon kilogiram. Na farko, ka san giram 100 shi ke bada, gram 100 shi ke bada point 1 a kilogiram. Kilogiram 100 shi ke bada, a kilogiram 10 shi ke bada kilogiram 1. To haka sassan Harkar awo take da ilimai da zamani da wabila da record da dukkanin abu a furubin. Abinda zan iya tabbatarwa, lokacin da ina ƙaramin yaro a shagon kafin in kai matsayin assistant junior manager, akwai ƙalubale sosai da ake iya fuskanta a gurin iyayen gida sawa dukkanin yara rai. Na farko, abubuwan da suke wakana, irin ragamar abun da zai baka wani wannan aluminium ne, sai a cikinsa akwai ƙarafuna kamar wancan injin da na faɗa, ana iya ware parts ɗinsa ya kilo 3, wannan kilo 5. To kayan cikin an samu wannan ƙarnin shekara 1 da zuwa shekara 2 suna faffasa, sai su bar ƙarafunan da yawa maimakon a tantance tsurar ruwan aluminium ɗin. To sai a auna kayan da aluminium zai cika mota gaba ɗaya bai fi uku ba, kilo 3,000, sai ka ga an ɗau kilo 5,000, 4,500. To gaskiya kamfanuka wasu sun durƙushe, sun karye, kuma wallahi abubuwan duk ba daɗi. Ya gagari al'umma siyan kaya, musamman ma 'yan uwanmu maƙera masu tasarrafi da zuwa su kai su kawo, ma'ana masu yin kujeru, tukwane, ludayan shan kunu da sauran rimarimai na mota in sun lalace da sauransu. To sun samu ƙalubale sakamakon ana ɗaukar ƙarfe da aluminium a auna a siyar. Wannan abin ya dawo da na shawa. Dan ambaci irin sunayensu, irin su Munak, su African Foundry, su Munakan, su Top Steel, Cyril. To duka wasu shugabannin ma yanzu na san direct suna kallo na, kuma sun san wani lokacin mun zauna. Saboda a lokacin da na zauna a Lagos, transportation ma kawai na jirgi ba wani abu ba ne. Abinda muke biya daga Lagos zuwa Kano naira 14,000 ne a wannan lokacin. To wannan kaɗan kenan daga part-part na scrap, sai kuma ɓangare-ɓangare na kayan scrap na ƙofar ruwa da ake auna. Na'am, ina tare da ke. Ke iya yin ta taimakekeniyar juna. Abinda nake nufi da fashin baki a harkar taimakekeniyar juna shine mutum ya gano abu bai da kuɗin siya, za ka ba shi kuɗi da aminci kawai siyo abin da ya zo ya siyar maka. In kuɗinsa sun haura, ka cika masa adadinsa. Idan nasa kuma sun yi ƙasa, shi kuma in naka kai sun yi ƙasa, shi kuma ya ciko maka. To ka ji kaɗan daga cikin aminci. To wanda suka rasa wannan amincin a kasuwar, magana ta Allah, za a gansu wani ma kamar tun kafin ka zo kasuwar a yake, amma Allah je wallahi wani ma abin takaici saboda rashin amana, wallahi kai kake iya sai masu abinci da su da sauransu. Ba mu ji daɗin irin wanda muka tsince su a kasuwar, rashin aminci ba jarrabawa na Allah ba ne ba ya zo ya same su har ta kai ba su da komai a harkar kasuwar scrap. Magana ta Allah, aminci dai da girmamawa da taimakon juna shi nake so dukkanin ɗan scrap da uyaye da abokanan arziki su saka akan wannan harkoki.
A matsayinka na da daɗe a cikin wannan harka, gashi an samu ci gaban rayuwa kala-kala, alhamdulillah. Adadin mutane nawa ka gina a ƙarƙashin ka?
To yanzu haka akwai manaja na gashi can, Ya'u Jibril, yaro na ne, ni na kashi kasuwa. Akwai Isa, shi ma yaro na ne, ni na kashi kasuwa. Akwai wasu daban-daban, wasu sun zo mun yi harkan arziki ma sun samu hutun makaranta. Wani ma daga nesa zai kira ni, da Allah mun shiga hutun makaranta, ina gari kaza ina zaune, in ce zo ka yi. Wani ma kawai anguwa zan gan shi gararan ba abin takaici ba zai shi yake taimakon iyayensa. Maimakon ka sa shi makaranta, sai dai ka dinga koya masa ilimi abin da kake da shi. Duk da mu ma dai ba karatu ne da mu wani na a zo a faɗa ba. Haka za ka zo ka ja shi harkan makarantu, kuma ka zo ka sa shi a gaba gurin jawo su. Wallahi na kawo mutane kasuwa, wallahi sun fi mutum 30. Kuma yanzu haka wanda suke a ƙarƙashi na a kasuwa, wasu sun mallaki gidaje, wasu sun yi aure, sun riƙe iyalai. To aƙalla dai akwai mutum kusan biyar, alhamdulillahi. A kuma gudunmawar mai girma Ali Zaki da ke shine gaba ɗaya general director, wanda yake ni kuma ni ne manajan director.
Ga waɗanda suka kalli program ɗin da suke sha'awar mu'amala da ku, wane kayan za ka tallata musu? Nau'in kayayyaki.
To nau'in kayayyakin mu, abin da zan iya tallata masu, to kamar muna da aluminium, aƙalla adadin ton ɗin da kake so, tunda kamar scrap contract ne.
Kamfani zai iya zuwa daga Germany haka ya ce yana son tan kaza, kuma sannan kamfani zai iya zuwa daga sauran sassa irin su America, su London da sauransu, da guraren ƙere-ƙere zuwa su China. Su ma za su iya zuwa su ce suna son kwafa tan kaza, ƙarfe tan kaza, musamman kamfanin ƙere-ƙeren motoci da mashina.
Wane fatan alkhairi kake da shi ga abokan kasuwanci da al'ummar jihar?
To, fatan alkhairi dai ina yi wa al'ummar jihar Kano baki ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya, amana da aminci su ƙara tabbata da dukkanin wanda ya riƙe ta a kasuwa. Sannan kullum abin da nake wa sa'annina jan hankali, bai ya zama shine mai gidanka abadan, wallahi za a iya zama upside down a rayuwa. Dan ni ina da yaron, na rantse da Allah da Annabi, da kusan mu muke koya mai abubuwa a kasuwa, amma ba ni ba, mai gidan ma wallahi shi yake siyarwa da kaya. Zamani ya zo ya canza, ba wani hasada, mai gida ma muke ce masa, wani sa'in ya dariya, wani sa'in mu zolaye shi, amma abubuwa ne na rayuwa. Yanzu haka a kasuwar da aka ni na tarar da wasu na fi su, kuma ni ma na kawo sun fi ni. Wannan ina faɗa wa dukkanin yaran shago sana'a da Allah, duk wanda yake a ƙarƙashin, wallahi aminci yana iya sa ka fi duk wanda kuke tare da shi. In kana da amana, duk wani mataki Allah Subhanahu wa ta'ala zai kai